Wannan yara ne fa kan gadan Kawo, kalli inda suke kwance, almajirai 'yan yara.
Ina tabbatar maka da cewa wannan bidiyo da ake yaɗawa ba lokacin mu aka ɗauke shi ba, bidiyo ne na boge, na ƙarya da farfaganda.
Kalli Kawo, Kawo ga Air Force, kalli inda yaran nan suke na Hausawa.
Ba lokacin gwamnatin Malam Uba Sani aka yi shi ba, saboda ni ce kwamishiniyar mata da maza da jin ƙai da walwalan al'umman jihar Kaduna. Na san cewa wannan bidiyon da ake yaɗawa mu ma mun gan shi, amma bidiyo ne kawai na ƙarya, na ɓata suna, ba wai yanzu nan aka yi shi ba, tsohon bidiyo ne tun shekaran 2022 wannan bidiyo yake yawo, ba sabon bidiyo ba ne, ba kuma zamanin mulkin mu aka yi shi ba.
Kin je kin duba babu yara, kin ce baki ga yara ba kamar yadda bidiyon ke nuna a gadar sama, wato gadar Kawo ɗin nan. Wasu za su ce watakila ko a lokacin da kika wuce ne yaran ba su zo ba, ko kuma ko a matsayin ku na ma'aikatan gwamnati ma kun tura wasu sun janye su sun tashe su haka an musu bulaliya sun tashi, shikenan kawai aka nuna cewa eh an je kuma ba su nan.
Mu ba ma yin haka gaskiya, saboda mu muna da tausayi, kuma daga cikin mandate ɗinmu da ajandan da muka yi talla cewa a zaɓi wannan gwamnati, akwai abin da muke ce ma citizen engagement, wanda akwai tausayi a cikin shi, akwai mu'amala ta yau da kullun tsakaninmu da al'umma. Ba rayuwan ƙarya ne gwamnati take yi da al'umma ba, rayuwa ne na gaskiya da gaskiya. Babu yanda za a yi in tura a je a tasa sai ka ce ana shirin fim, ai haka ba zai yiwu ba. Kuma wannan gurin ba killataccen guri ba ne mai gate, balle a tashi wani wani bai je ya gani. Babu yara a gurin nan.
To yanzu idan da a ce misali kun ga yaran nan a saman gada, kamar da me za ku yi?
Wannan yana ƙara tabbatar maka. To ai tunda ba a gansu ba kawai ba a gansu ba. Don in na faɗa yanzu ai wasu gobe sai su je su kwanta, saboda abubuwan alkhairi zan faɗa. Sunana Rabi Salisu Ibrahim, kwamishiniyar jin ƙai da walwalan al'umma na jihar Kaduna, wacce nake da alhakin kula da yara mata masu buƙata ta musamman, ƙirƙire-ƙirƙiren fasahohi da al'adu, abin da ya shafi matasa da kuma cooperative watan ƙungiyoyi.
To Hajiya Rabi, sai kuma gashi bidiyo yana yawo da ke nuna cewa ƙananan yara a gadar Kawo, babbar gadar nan ta cikin garin Kaduna, suna kwana da daddare haka, ana zargin gwamnatin ku ta gwamna Uba Sani da rashin kulawa da ƙananan yaran nan, har ma mutane suna muku fargaba abin da ka je ya dawo.
Na'am.
Kamar me yasa aka tsinci kai a haka ne?
To alhamdulillah, na ga wannan bidiyo, kuma kamar yadda za ka gani yanzu haka zan nuna maka inda na yi kusan kwanaki 3 wanda muke jele a wannan gada, wanda waɗanda suke zaune a gurin sun tabbatar mana wannan bidiyon tsohon bidiyo ne, kuma an taɓa circulating ɗin shi, watan ya je gurin mutane tun shekaran 2022, ba sabon bidiyo ba ne. Babu yara a saman gadon Kawo. Kawai mutane ne saboda cimma muradun siyasa ko wani abu suka ƙara dawo da bidiyon a zuwan wannan lokaci, wanda kuma ba haka ba ne. Na fara daga farkon gadon har ƙarshe, yanzu kuma na yi kwana, gashi na ƙara hawa ta wannan hannun na dawowa daga Zaria, kuma kamar yadda za ku gani babu wani yara a saman gadon, sai dai za mu je ƙasa domin mu ƙara tabbatarwa. Za ka ga cewa tun daga farkon gadon har ƙarshe mun bi mun ƙara zagayowa, kuma babu wa'annan yara wa'anda ake cewa wai suna nan a gada. Tsohon bidiyo ne, ba na yanzu ba ne, kawai an dai dawo da shi ne. Wannan gwamnati tun daga zuwanta babu abin da muka yi illa integrating abin da ya shafi almajiranci da almajirai, wanda a shekaran 2023 daga zuwan wannan gwamnati mun ɗiba almajirai 10,000 haɗe da haɗin gwiwar UNICEF, inda muka bar su a makarantun tsangaya, kuma a lokaci guda suna zuwa makarantun boko. Wannan sabon abu ne wanda a baya ba haka ba ne. An yi abin da ya shafi repatriation na mayar da wa'annan yaran garuruwansu, wanda kuma ba a cimma burin haka ba, yaran sun ƙara dawowa. Kuma wani abu da zai ƙara baka mamaki shine lokacin da ake tambayan yara wa'annan 'yan ina ne, zaka ga ana cewa yaran da yawa ma ba almajirai ba ne, suna fitowa ne daga gidan iyayensu domin da niyyar neman kuɗi, wanda shi ma gwamnati tana iya ƙoƙarinta ta ga cewa an tursasa yaro ya yi karatu daga shekaru ƙasa da 18. Wajibi ne a jihar Kaduna, akwai doka, yaro ya je makaranta, kuma iyaye su bar yaro dole ya je makaranta.
Abin da kamar muryar mutumin da ya ɗauki bidiyon take nuna shine ana fargabar in aka ci gaba da samun yara haka Ba tare da tausayi na hukumomi ba nan gaba, su kuma za su zo ba za su tausaya al'umma ba. Kamar ku a matsayinku na gwamnatin jihar Kaduna, jihar ku ce ake yaɗa wannan bidiyo, kuma jihar ku ce su masu wannan suka ce sun ga wannan abu, kamar matakin da za ku ɗauka domin farantawa ƙananan yara da ma marasa galihu ya kasance kowa ya samu abin yi, ba mutum ya zo ya kwanci a wato ya tagayyara ba, shine mutane suke jira su gani me za ku yi.
To a gaskiya zan iya ce maka a cikin jihohin Najeriya, jihar Kaduna ta yi zarra, ta yi fice akan abin da ya shafi dokoki da kuma policies, watan ƙudurrurruka domin kare haƙƙoƙin yara. Mu muna da doka a jihar Kaduna wanda take protecting yara. Dukkan abin da ya kama na cin zarafi ko ta'annuci ga ƙananan yara, daga zuwan wannan gwamnati na mai girma Sanata Malam Uba Sani baya wasa da al'amarin da ya shafe shi. Dukkan wani makarantu wayanda suke da yara ƙanana mukan ba su kulawa ta musamman tare da haɗin gwiwan manya-manyan ƙungiyoyin makarantun allo na jihar Kaduna. Sannan kuma a su ne suke ƙara tantance mana su wane ne yaran ma da ba daga makarantun allo suke ba. Idan ka yi magana akan maganan tallafi ne, makaranta kyauta ne, uniform kyauta ne, abin da ya shafi rubutu da karatu kyauta ne. Kuma tun kafin gwamnatin tarayya ta fara magana abin da ya shafi ciyarwa ko tallafi, gwamnatin jihar Kaduna daga zuwan wannan gwamnati mun bayar da tallafi kashi-kashi har kashi 5. Abin da ya shafi mutane masu buƙata ta musamman, gidajen da mata suke heading ɗinsu da yara marayu. Yau ko sati 3 ba a yi ba, inda aka yi rabon kayan abinci ga yara da kuma masu buƙata ta musamman guda 3,000 wanda muka bayar da shi a nan ɗan Kande. Dukkan abin da ya shafi yara, gwamnati tana iya ƙoƙarinta ta ga ta kare haƙƙoƙin yara, hatta daga cin zarafi, fyaɗe da kuma tu'anniti da sa yara tallace-tallace a kan tituna ba tare da sun je makaranta ba. Muna da task force na musamman. Bambancin mu shine
Amma Hajiya Rabi'atu, ban tari numfashinki ba, wasu za su iya cewa kamar gwamnatin ku ta APC a matakin Najeriya, a matakin jihar Kaduna ita za a zarga da idan irin wannan bidiyo da kuke musantawa cewa ba na gwamnatin ku ba ne ba aka ɗauke shi ya dinga fitowa, za su ga cewa kamar ku ne ba ku samar ma da iyayen yara wato aikin da za su yi ba, iyaye ba su iya ɗaukar nauyin 'ya'yansu, yara kuma sun fito suna ragaita har sun rasa wurin kwana a gidansu, sun hau gada.
Malam Zaharaddin, wani abu daban kenan ka shiga. Kana magana akan tattalin arzikin ƙasa wanda ya karaɗe duniya ga baki ɗaya. Economic situation da ake ciki ba jihar Kaduna kaɗai ba ne, ba Najeriya ba ne, ba kuma magana ba ne na wata gwamnati. Illa yanzu duniya ne ga baki ɗaya aka shiga cikin wani yanayi, kuma insha Allahu ana iya ƙoƙari, musamman mu a jihar Kaduna inda nake zan iya magana akan shi. Muna iya ƙoƙarin cewa an samar ma da matasa ayyukan yi. Shi yasa zaka ga muna da smart cities waɗanda ake yin su, wanda dubunnan mutane ne nan da January za a ɗauke su ayyuka a wayannan wurare na koyon sana'o'i, har da adolescent child. Shi ma wanda in ya je ya karatu akwai wuraren da zai zo ya koyi sana'an hannu domin dogaro da kai. Wannan abin da ya shafi na tattalin arziki, tun bayan maganan cire maganan tallafin mai, jihar Kaduna ba ta yi shiru a haka ba. Yau bai fi kwana 4 ba mai girma gwamna ya ƙara albashi, mafi ƙarancin albashi ya fara ne daga sama da ₦70,000. Wannan duk cire ma mutane raɗaɗi ne kar a bar yara suna gararan ba a titi. Duk wanda yake da tausayin ƙananan ma'aikata, yake da tausayin mata, yara, babu wanda yake da irin wannan zuciyan kamar yadda gwamna Malam Uba Sani ya ɗauki aniya da ƙudurin tallafa ma yara da mata. Duka a Najeriya ba cika baki ba, za ka iya tambayawa, za ka iya dubawa. Wannan abin da ya shafi yara tabbas wasu ne kawai don su cimma muradin siyasa suke yaɗa wannan bidiyo, amma wannan bidiyo tsoho ne, ba na yanzu ba ne. Za ka iya turawa a je a duba ko yau ko gobe, babu yara a saman gadon Kawo.
Kin je kin duba babu yara, baki kin ce baki ga yara ba kamar yadda bidiyon ke nuna a gadar sama, wato gadar Kawo ɗin nan. Wasu za su ce watakila ko a lokacin da kika wuce ne yaran ba su zo ba, ko kuma ko a matsayin ku na ma'aikatan gwamnati ma kun tura wasu sun janye su, sun tashe su haka, an musu bulaliya sun tashi, shikenan kawai aka nuna cewa eh an je kuma ba su nan.
Mu ba ma yin haka gaskiya, saboda Mu muna da tausayi, kuma daga cikin mandate ɗinmu da ajandan da muka yi talla cewa a zaɓi wannan gwamnati, akwai abin da muke ce ma citizen engagement, wanda akwai tausayi a cikin shi, akwai mu'amala ta yau da kullun tsakaninmu da al'umma. Ba rayuwan ƙarya ne gwamnati take yi da al'umma ba, rayuwa ne na gaskiya da gaskiya. Babu yanda za a yi in tura a je a tasa sai ka ce ana shirin fim, ai haka ba zai yiwu ba. Kuma wannan gurin ba killataccen guri ba ne mai gate, balle a tashi wani wani bai je ya gani ba. Wuri ne buɗaɗɗen guri da muke ce ma public space, kowa zai iya dubawa ya gani. Babu yara a saman gada. Idan da akwai su, tsohon bidiyo ne. Yanzu ina ƙara tabbatar maka, kuma nima ina so ku tura ma'aikatan ku su duba, ko kwana nawa za ka yi kana zuwa gurin ba za ka ga yara a saman gada ba. Babu yara a gurin nan.
To yanzu idan da a ce misali kun ga yaran nan a saman gada, kamar da me za ku yi?
Wannan yana ƙara tabbatar maka. To ai tunda ba a gansu ba, kawai ba a gansu ba. Don in na faɗa yanzu ai wasu gobe sai su je su kwanta, saboda abubuwan alkhairi zan faɗa. Babu wani tanaji da muke da shi banda na alkhairi ga yara. Yaro ba a iya mishi komai banda lallashi da ƙauna. A jihar Kaduna ne fa gwamna Malam Uba Sani ya launching diversion center. Muna da Children at Risk. Wannan center ce aka yi ta musamman saboda yara waɗanda ake ganin za su iya aikata laifi ba tare da sun aikata laifi ba, amma an ware musu guri inda ake koya musu karatu, yaƙi da jahilci, ake koya musu sana'an hannu, ake mayar da su gidajen iyayensu. Kar ka manta cewa Kaduna ta kulle abin da ake ce ma rehab, wurin da ake kulle yara wanda ba su kai shekara 18 ba. A zuwan wannan gwamnatin duka aka yi launching ɗin shi. Sannan muna da diversion, maimakon a kai yara gidan yari in suka aikata laifi, jihar Kaduna tana da inda ta killace diversion center domin ta ƙara kawo ma yaran nan rayuwa mai kyau, a ba su psychosocial support, a ba su trauma counseling wanda zai gyara musu tunaninsu, ya gyara musu kwakwalwansu, su zama mutane na gari, su zama matasa abin alfahari ga al'umma. Babu yanda za a yi mu da muke neman gyara mu kawo ɓanna. Duk inda yara suke a jihar Kaduna muna neman su mu taimaka musu, hatta wanda suke da taɓin hankali. Gwamna Malam Uba Sani ya ce idan muka gansu mu ɗauke su mu kai su asibiti, ya ba da kuɗi domin a kula da su. Duk wanda ya kawo mana kuma muna karɓa. Wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, in ba a ce mana Alasan barka ba, bai kamata a yaɗa sharri game da mu ba.
Amma wani zai iya cewa kamar gwamnatin jihar Kaduna taku tana ina ne aka kwashi yara, ciki har da 'yan jihar Kaduna, a wurin zanga-zanga, daidai da kuke cewa kuna kare haƙƙin yara, kuma aka ɗauke su aka kai su Abuja, aka yi zargin an gana musu azaba.
Ka ce dai Malam Zahraddeen kana da bayanai da yawa da yau dai Allah ya sa ka same ni. To ai mu gwamnan mu, gwamna Malam Uba Sani, ya je Abuja inda ya karɓo wa'annan yara guda 39. Ba zan ce musu yara ba saboda yara 'yan ƙasa da shekaru 18 su ne yara. Guda biyu ne ƙasa da shekaru 18. Akwai mai shekara 40, akwai 28, akwai 20, akwai 30, 35. Su ne aka karɓo su 'yan jihar Kaduna, inda aka zo aka killace su a sentan mu ta yara da mata. Aka kawo likitoci ƙwararru suka duba su, sannan kuma iyalansu suka zo, aka kuma wasu daga cikinsu sun rasa wayoyin hannu, wasu sun bar kayansu wurin gudu da sauransu a lokacin da suke yayin zanga-zanga. Sun ansa cewa sun yi laifi saboda me? Saboda akwai hanyoyin da gwamnati ta tanada, doka ta tanada a zanga-zanga, aka kama su kuma aka musu abubuwan da bai dace ba. Gwamnan jihar Kaduna yana cikin gwamnonin da suka je suka samu shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu, aka roƙa kuma ya yi musu afuwa irin wanda shugaban ƙasa ne kawai yake yi. Wannan abun ya zama abun mamaki saboda me? Yanda gwamna ya ɗibo su ya dawo da su Kaduna, ya kula da su, hatta waya bai fi mutum 13 ba ne ba su da waya. Gabaki ɗayansu su 29 sai da aka sai musu smartphone, Android phone, sannan aka ba su kuɗin moto. Muka kuma karɓi details ɗinsu, wanda nan ba da jimawa ba kowa ya faɗi sana'an da yake yi, a kan shi za a ƙara ƙarfafa shi, sannan a ba su jari mai ƙwari. Su wannan abin da ya faru da su, akwai bidiyo, akwai inda suka yi bayanai na godiya, ya zama musu alkhairi sakamakon irin tarba mai kyau da gwamnan jihar Kaduna ya ba su, Sanata Malam Uba Sani. Ina ganin baka samu ganin bidiyon da hotuna ba, zan tura maka ka gani, ko links inda 'yan jaridu 'yan uwanka suka zo suka shaida wannan abubuwan da nake tabbatar maka.
DCL Hausa Hausa Hausa.